Yahudawa sun shigo cikin jihar Zamfara, kuma wallahi in ba mu tashi tsaye ba za su yaƙe mu. Dama da Allah ya halicce mu, idan zai aiko annabi, zai aiko cikin al'umma, bai aiko cikin mala'iku ba, bai aiko cikin aljannu ba, don a aiko muku ɗan uwanku wanda ba ku jin tsoro nai, zai fahimtar da ku saƙon Allah. So saboda haka Yahudawa bisa ga wannan layi suke. Idan za su aiko mutum da saƙo, to za su aiko wani wanda aka ce ma shugaba. To wannan gwamna namu wallahi wakilin Yahudawa ne. In ku sani, in ba ku sani ba, Yahudawa suna iya su shirya abu shekara 100, babu ruwansu da abun da zai gudana. Zai abun nan zai ci gaba da tahiya kaɗan kaɗan. Yanzu abun da aka fara ɗauko muna a rijalu qawwamuna 'alan nisa'i na aka son ta yi aiki a kanmu. Ya kamata ku fahimce mu. A rijalu qawwamuna 'alan nisa'in nan ake son a yi aiki da ita a kanmu. Yan uwa mata, ku yi haƙuri. Yanzu sai aka fara ɗaukowa jagoranci ga mata, wanda yake can da ba mu san shi ba. Idan ba ku yi sannu ba, wallahi tallahi wuta ce ta taso, sai Allah ɗaya kai muna maganinta, sai mu da ƙuri'a. Za ku ga za a riƙa tahowa da abubuwa saɓanin hankalinku. Kowane gari in ka duba, gwamnatin PDP ta haddasa hitina ko cikin gida ko cikin gari. Ya kamata ku auna, kowane gari yana da wannan matsala. Za ka ga wani gari an ɗauko da shugaba da kwamishina da wadu an bayan 'yan gida guda. In kuka duba ga al'ada ta Bahaushe, an haɗa mutanen garin nan da haɗa da wannan gida, to ƙarshen ta akwai laihin da kakannin waɗannan mutane sun kawa kakanni ne shi na ya karama. Ina son in jawo hankalinmu, ita PDP mota ce, kuma tana da makulli guda biyu. Makulli guda yana ga Dauda, wallahi makulli guda yana gare ni. To ƙarawa da ƙarau, man juye sifana da ka kwance noti ne tana gare ni. Saboda haka sauran bayani aikinmu zai tabbatar da me nika idda yanzu. Na yi wannan ne don in kawar da kaina ga zargi, kuma har aka yi zaɓe aka ƙare, wallahi ban anshi sisin kwabo ga Shatiman Mafara ba. Shi ya sani, Allah ne shaida ne akan wannan magana da nake yi. Duka don in tsarkake zukatan waɗanda ka ganin kamar wani abu. Haka aka yi zaɓen nan, Allah ya sa na hwaɗi. So da ikon Allah, a ita PDP dai ta mutu, kuma ba zan ce Allah ya gafarta mata ba, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Wannan mutane da ikon Allah da Mai Dabo, kowa ya san Mai Dabo? To da Mai Dabo da mi sunan gudan ma da na mace ba a ba shi ba, da Ɓarau, da ikon Allah duk mato za ta ɗauke su ta kai su Mando, kowa ya shiga motar garin. Iya ni kai ba Abdul Aziz Yari Abubakar Shatiman Mafara nake yi. Duk wanda ya ji yabon PDP kusan ga baki na hita, to Allah shi ebe mata albarka, Allah shi walakanta PDP, kada Allah ya bata abun da ta biɗa.
Babban abin alfaharin kowane ɗan siyasa shine tarin al'ummar da ke goya masa baya. Idan ba ku mance ba, a watan da ya wuce ne tsohon ɗan majalisar tarayya wanda ya wakilci ƙananan hukumomin Anka da Talatan Mafara, Honorable Kabiru Yahaya Classic, ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC da ke adawa a jihar Zamfara. Tun bayan canza sheƙan nasa, bai samu ganawa da al'ummarsa ba, wanda akan hakan ne yasa a yau tsohon ɗan majalisar ya tara magoya bayansa maza da mata a mahaifarsa ta ƙaramar hukumar mulkin a Talatan Mafara, wanda an ka gudanar da jawabai tare da dalilinsa na canza sheƙa daga jam'iyyarsa ta PDP zuwa jam'iyyar APC. A lokacin da yake jawabi, ya faɗi kalamai waɗanda sun ka ja ra'ayinsa ya bar ita jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Haka zalika, an gayyato muhimman jama'a waɗanda bayyana goyon bayansu 100% domin goya masa baya zuwa jam'iyyar APC. Bikin dai ya samu halartar a dubban al'umma wanda suka haɗa maza da mata, dattawa da matasa, wanda dukkan shi ya gudana a ƙaramar hukumar mulkin Talatan Mafara. Ga dai cikakken yadda shi wannan biki ya gudana a wannan ƙaramar hukumar mulki a tasu.
Za a ga an samu mutum abinci da daddare ya ci babu nama, da sahe a tahi samu miya sai a cinci buru ciki. Babu wanda kan ga hukunci in ba Allah ba. Duk tarihin jihar Zamfara, duk tarihin siyasar Najeriya, ba a taɓa samun wagga sa'a ba. Abinda mun ka sani siyasance, Zamfara State idan an ka kafa gwamnati za ka ga mutane na shiga ciki, amma yanzu da an ka samu 'yan bayan baya, 'yan ballar ja'u, masu ƙafa angulu, masu angulu da kan zabo, waɗanda ka yin alƙawali, masu yin alƙawali, masu yin alƙawali, masu yin alƙawali da ɗayan abun, da ɗayan abun da sai Allah ba mu cintuwa. A muna a tarihin Mafara Local Government, kowa ya sani wanda ka siyasar APC tun tana ANPP, tun tana APP har ANPP har APC, kai tun 99 Classic bai taba daga kafa ba. Don haka in ka ga irin waɗanga musulmi 'yan siyasa, waliyan 'yan siyasa sun kata, wallahi cutar su hankali. To Allah ya kawo ka ga uwaye masu haihuwar ɗiya halattacci, ɗiyan halat malas, waɗanda da san darajar mutane. Duk tarihin jagororin da a gare mu na siyasa, ɗiyan gidajen mulki ne. Wanga da a gare mu nan Mafara, shugaba ne haziki, bakaya ce. Wanda a gare mu Maradun dodo, jikan Shehu Usmanu bin Fodiyo ne. Don haka da tarihin a ita wannan siyasa, wallahi mu mun sani, mun sani, mun sani a Talatan Mafara Classic babu wani wanda ka PDP Mafara wanda ya jama'a ta yi. Ko ka ƙi mai adalci ko kai mai adalci, balle mu ya faɗo inda aka adalci. Don nan ga siyasar APC na aka jan baki, na aka jan baki, ba sai ka yi tayi da wasu ka yi kidan baki ba, nan ta yi waɗe za ka yi. Kuma ina faɗa ma da babban murya, Honorable Kabiru Yahaya, da kai da jama'a ka faɗo gida mai albarka, kuma mun rungume ka hannu biyu, kuma za ka gano ka shigo inda aka amana, inda za a kare mutuncinka, a kare mutuncin dukkan waɗanda ka taho da su. Wadda kowa ya zo nan lafiya, Allah ya gwada mana an yi taron nan lafiya, an wace lafiya. Allah ka biya mana da bukatocinmu na gaba. Allah kai ka san addu'a kurma. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya kawo mu ranar da muke jira. A dogon lokaci mun daɗe muna mafalki, muna tunanin cewa insha Allahu a kwana tashi, insha Allahu Kabiru Kilasas zai zo ya zama ɗan jam'iyyar mu, ya zama jagora kuma cikin temu. Alhamdulillahi, mun ce wannan ranar.
Mun tabbata mu 'ya'yan jam'iyyar APC, Dr. Kabiru Kilasis ya yi muna halacci wanda mu ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Akwai wani lokaci farkon gwamnati ta shuɗe, an kama yaranmu an kai su kotu, kuma da nihin da zuwa a yi Gusau da su gidan yari. Sai muka cimma shi Dr. Kabiru Kilasis, Honorable Kabiru Kilasis, sai muka roƙe shi ga halin da ake ciki, ya niyya ya baya ya kusa kai tureta. Sai muka yi magana da shi, alƙali ya ce to shi bai sakin yaran nan sai shi honorable ya zo da kai ne ya yi mashi bayani. Muka kira shi muka faɗa mai, honorable, to kaji abin da alƙali ya ce. Wallahi ba a minti 30 ba sai gashi ya dawo kotu, ya zo ya zamna ya ce ma alƙali ni ce a jaye. Kun ga wannan abin da Kabiru ya yi mana ba ƙaramin karamci ba ne. Yana son mu, yana kamnan mu. Bambancin ra'ayin siyasa ne da ya tsakanin mu da shi, amma a zuciya ta, a zuciya mutane muke da Kabiru Kilasis. Wannan rana dama mun da muna jiran ta, kuma mun tabbatar da insha Allah Allah zai kawo mana ita. Alhamdulillah, mu 'ya'yan jam'iyyar APC da ka iske nan, honorable, insha Allah mun zamna, za mu zamna da kaya uwa ɗaya uba ɗaya, tamkar tare mun ka dunkule mun ka kawo wannan jam'iyya zakuwa insha Allah. In Allah ya yarda, insha Allah mun tabbatar da kai dattijo kake, kuma insha Allah ka shigo cikin dattijai. Na farko shi jagoran wannan tahiya, Dr. Azizi Yari, dattijo ne, kuma yana son irinka, yana son irinka kusa gare shi. Mun tabbata abinka na al'umma ne, abin Abdulaziz Yari na al'umma ne. Duk inda Abdulaziz Yari ke cikin Najeriya ma ba Najeriya ba, ƙasashen waje, Abdulaziz Yari alheri ya kai. Kai kuma da ka shigo Zamfara, ka shigo Talatan Mafara, al'umma Talatan Mafara sun sani. Saboda haka muna roƙon Allah shi taimake mu, kuma alhamdulillahi mun amshe ka da zuciya guda, mun zo da zuciya guda, ku mai taro da kai ko ba ga zuciya guda. Wasu a sashen mutanenmu da ka gani, wasu su uzuri ya kama su, kuma su yi mana waya, wallahi uzuri ya kama su, ba za su zo, ba za mu samu zakkuwa ba. Saboda haka muna maka fata alheri, kuma muna fata Allah shi mana jagoranci game da wannan tahiya. Ubangiji Allah ka sa wannan tahiya tamu ta ba mara dakunya, kuma duk abin da ka buɗa cikin wannan tahiya da mu da kai, Allah ka ba mu shi. Allah ka sanya mana alheri, Allah ka taimaki kowa da kowa, Allah ka kawo mana zama lahiya Najeriya, Allah ka kawo mana zama lahiya jihar Zamfara, Allah ka kawo mana zama lafiya a garin Talata Mafara. Kuma duk abin da muka ji tsoro, Allah ka yi mana maganin shi. Duk abin da muka shakku, Allah ka ije mu da shi. Duk abin da ba mu da aminci da shi, Allah ka yi mana nesa da shi. Dan nabiyullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda cikin iyawarsa da buwayarsa ya tara mu a wannan bagire. A gurguje, ba ta ɓata lokaci ba, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, zan yi kira guda biyu ga 'ya'yan jam'iyyar APC mai albarka. Kira na farko shine akwai wata yaudara da aka shigo da ita, wadda da mu lokacin da muna waccan matattar jam'iyyar mun ɗauki duk wanda aka ƙaramar hukumar mulkin Talata Mafara ɗan uwanmu. Don haka za mu iya zumunci da kowa, za mu iya zuwa gidan kowa, kuma kowa zai iya zuwa gidanmu. To wallahi wayunku, shugabannin mulki na wannan ƙaramar hukuma sun taho da wata yaudara. Idan ka tafi da sunan zumunci, sai a ma hoto, kana hitowa gidan sai a posta a ce wane ya wanka ya koma PDP. To wuyunku, shi wannan zumunci sun yanke shi, mu ma mun yanke tsakaninmu da su, sai gani sai hange. Na farko kenan, ku kiyaye zuwa gidajensu, ku kiyaye zuwa ofishinsu. Wallahi masu kyamara na 'yan iska na an ka tara da iyakarsu sun hoto a ce an koma. Abin da nika so ku sani, na ba ku misalai tun ba yau ba, tun lokacin da aka kafa wannan azzalumar gwamnatin, babu wani mutum guda akili mai hankali wanda ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. A matsayinta na jam'iyyar da ka mulki a wannan jiha, da sadda muka ayyana cewa mun bar jam'iyyar PDP, kuna iya ƙididdige muna akalla akasarin mutanen da na bar jam'iyyar PDP zuwa yau? Wallahi tallahi ba a fara ba. Ina so ku san cewa influence din wallahi ya kai 14 local government. Honorable Kabiru ya Classic Dare da rana baya bacci, baya kwana, baya angaje, shi aikin da yake. Kamar yadda muka bata, wallahi sai mun kasara ta. Billahi lazi, tun daga matakin jiha har matakin polling unit sai mun kasara PDP a jihar Zamfara. Sannan abu na ƙarshe wanda zan kira gare shi, a shugabannin jam'iyyar APC mai albarka na wannan karamar hukuma, ku sani APC ta yi kamun da bata taɓa yi ba, domin a ƙaramar hukumar mulki tun daga alfun zuwa ya'un, tun daga A zuwa Z ɗin PDP mun lalata ta, mun kai ƙarshen ta. Tun ranar da muka ayyana mun bar jam'iyyar PDP har inda ka yanzu ka magana, lahi ba ta da shugabanci, ba a kuma iya yi nai, domin na gaya muku ba jam'iyya ba ce, ƙungiya ce. Kuma ƙungiya gidaje take ɗaiɗaiku, kowa da gida ne. In wanga ya ce ni ka so a bani ciyaman gidana, wanga ya ce a wallahi ni gidana ni ka so. To haka za mu ci gaba da jefa musu shakku, haka za mu ci gaba da tarwatsa su, haka za mu ci gaba da ebo da tije mutanen kirki ɗaiɗaiku da mun ka baro can, domin mutanen kirki sun riga sun baro ta. Kun sani, mun sani, al'umma sun sani. To kamar yadda kuka sani, jiya ma mun yi wani kamu a ƙaramar hukumar mulkin Gusau, wanda duk wanda yake bibiyan midiya ya gani. A sauran ƙananan hukumomi kuma suna nan tahe. Gangamin da za mu yi idan jagora ya zo, His Excellency Distinguished Senator Abdulaziz Yari, a wannan ranar al'umma za su tabbatar da cewa jihar Zamfara babu jam'iyyar PDP, ta mutu. Fatanmu Ubangiji Allah ya ba mu cikakken nasara, ya yi mana jagora. Sannan abu na ƙarshe, ita aƙida kun sani ita muka yi. Wallahi in muka ce muna yi, muna yi, in ba mu yi, ba mu yi. To tunda muka ce APC muka yi, wallahi sai an kare ta da mu, sai inda rai kare. Tun da aka fara ta, inda muna da rayuwa, sai inda an ka kai ƙarshen ta. Duk da yake in Allah da ba a kai ƙarshen ta, ita za ta ci gaba da mulkin ƙasar nan da jihar nan har illa masha Allah. Da fata Allah shi mana jagora.
Don ni'ima teta ya ga dama lokacin da ya ga dama ya aiwatar. Sannan wallahi duk da shi musulmi ana ce sa insha Allah, amma quality does not meant to happen just. There must be secret of success on that quality. Ko kaso ko kakkaso, quality APC wallahi ba Zamfara ba, Najeriya, wallahi Abdulaziz Yari ne. Saboda ina da dalilai da dama, sai dai a gunta a haɗi saboda lokaci. Saboda wata in ka bibi waccan tahiyas, shi ɗan siyasa babu abun da ya kaso ya ga haramin siyasa ko da yaushe yana tashi ana yi ne. Wallahi ko da little zai samu bai damuwa, saboda shi ko da yaushe duk wanda a ɗan siyasa na gaskiya, abun da yaka kokuwa magoya baya ne, ba shi kai ne ba. Ra'ayin magoya baya ne shi an ra'ayi ne. To in ka diba ga waccan gwamnati, akwai step biyar waɗanda su na sa dole na ta haɗi. Daga ciki ina ɗauka biyu. Akwai dog in the manger. Wallahi kowa bai san inda ya ba. Wallahi duk wanda ka tambaya bai san yadda ake ba, bai san inda an kai ba, bai san ina ake ba, bai san me za a yi ba. Saboda ni, saboda an ƙi abun da an daidai, an sa son zuciya, saboda ana iya ganin cewa in an kai haka nan, watan shi ka sa dole kai jikinka ya mutu, kuma ka gane ba siyasa aka yi ba. To karen da ka gani cikin daji yana gudu, to a ka ba shi za ka yi koko faɗa za ka yi ba koko kira ne za ka yi ya dawo, baka sani ba. Sannan ita siyasa, abu na biyu, ba ta ɗaukar zero behind decimal point. Wallahi ko ka hidda abunka ka nuna baka da buƙata ta yi siyasa, ka samu al'umma, ka zauna da al'umma lahiya, ko ka riƙe abunka al'umma su bakka kai gayya da baka so. To waɗanda sharuɗan duk Abdulaziz ya cika su wallahi. Don haka baka iyawa, baka iyawa, baka gamawa, ba a yaba ma, sai dai ka dawo kai abin da a gaskiya a wani lahiya. A jama'a, ina son ko da yaushe mu fahimci wannan. Wallahi mu ba mun taho ba don cin zarafin wani ko wata buƙata. Aikinmu ya tabbatar da abin da mun kai in za mu samu sakamako. Ba mu taho da niyyar sai an ba mu kaza ba, Ko sai an yi kaza, wallahi ba shi ba ne. Amma abin da a gaskiya ya al'umma ina an mahita gare su. Duk lokacin da ka yi haka nan, za ka zamna lahiya kuma za ka samu sawaba. Don haka kuma kame in kai ƙarshe, ina jinjina ma mai gidanmu, shugabanmu, Honorable Kabiru Yahaya Classic. Don duk wanda a tare da Honorable Kabiru Yahaya Classic, wallahi ya san mai amana na. Kuma mu mun shaida don mu a tare da shi, kuma al'umma sun shaida don an gani cewa ga al'umma sun biyo. To kaga idan ba mutane kana musu adalci na, babu da za a samu irin wanga sakamakon hakan ga cikin lokaci. Don haka ni ina da yaƙini waɗanga shugabannin na APC da mun ka isko da jagora, wallahi, wallahi, billahi, insha Allah, wallahi ina da yaƙinin za su yi mana adalci, in ba mu na da wani abu daban ba. Ni ina da yaƙini, sai in mu mun ka taho da wani abu daban, wanda kuma ni na san halayyar mutanenmu, sukan bi abin da a tsarin doka, sukan saurari shugabanni mi sun ka ce. To don haka na ganin insha Allahu ba za a samu wasu matsaloli ba. Don haka ina wa Allah godiya da ya bani wannan damar na faɗi wasu bayanai waɗanda nika gunta saboda lokaci in tsaya nan. A sai dai not wrestling started from morning to night is important. Always has to be a great winner. Watan ko da yaushe in kaga an shiga hili na kokuwa ko na dambe ko wani iri na kana kallo, to ba wai kallonka da ƙarfi ko ka za a wani abu ba, a'a, a'a, hanyoyin da za a bi ka yi nasara. Don haka mun san kuma su waɗanga mutanen za su saurare mu in mun ba da shawarwari, insha Allahu kuma za a yi nasarar. Don haka ba zan ci gaba ba da bayani ba saboda akwai mutane masu sauran bayani. Da zaran ina ganin an ce in kunne ya ji, shi kuma Ƙur'ani ya ce mi fa zakkir inna ma anta muzakkir lasta alaihi bil musaitir illa man tawalla wa kafara fa yu'azibu. Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saboda ƙurewar lokaci da yanayin zahi, kusan abin da zan ce al'umma sun ce. Sai dai zan ɗan fara da wata kalma da aka ce Baubawan sarkin can ya taɓa yi. Da ya zo bayani ya ce shi daɗi duk ya kashe shi, ya luƙume shi, ya kume shi. To ni shi ya kume ni. Magana ta gaskiya ta saboda Allah, dukan mu biyu, da mu da muka shigo da waɗanda muka isko, mun yi nasara, sai mu gode ma Allah saboda dalili biyu. Tun muna can inda muke, na sha in muna zama ana magana ina haɗin wani abu. Mutanen nan fa ba kiyashin da ake iya takewa ba ne, ba kiyashin da ake iya takewa ba ne. Kaga Allah ya yarda da wannan, an san da wannan. Sai kuma ya zan su kuma da muka shigo sun yarda, sun haƙiƙance mutumin nan da ya biyo su tabbas jagora ne, jigo ne, kuma mai amana. Kaga duka an yi balance. Wa'annan ba a iya murje su a wuce, magana ta gaskiya, sai wani hukunci na Ubangiji. Wanda ya isko su shi kuma yana da ƙarhin da yake iya ƙara musu ƙarhi a yi abin da ake iya yi, sai dai abin da Allah ya ga dama ya dakatai. To duka mu mu gode mashi, mu gode ma Allah. Abin da a gabanmu, kamar da kowa ya sani, siyasa canza jam'iyya a al'adance kamar shiga addini ne. In yau kace ka musulunta, ka shigo musulunci, to da kai hada wanda ya shekara 1000 yana musulunci, duk musulmai kuke. Don haka ɗan APC ya sani, wayanda muka isko da mu da su, dukan mu ɗan APC ne. Bori guda za mu wa tsafi, borin da za mu wa tsafi APC ni an nasarar mu APC.
Kada mu yadda wani ya ga cewa wani ya shigo zai mai blocking din wani chance nashi. Wallahi tallahi ba wanda zai yin abin da Allah bai kaddaro mashi ba. Da yake ai Allah ya kaddare mu ne da wahala yasa mun kai abin da mun kai can. Da yake Allah ya kaddaro kuma wahala an yanke ta, ba ga inda an ka zo ba. Dukkan al'ummar da ke nan wajen Zamfara ne waɗanda nake magana da su da cikin gida, kowa yana yin maganganu masu kyau kan cewa wane ai yanzu kun yi nasara, dukan abun da kun kai can baya yanzu Allah zai isan maku. Kaga abun da ya sa wannan, saboda su wayannan jagororin da Allah ya ba APC, mai girma distinguished Senator Abdulaziz Yari da mai girma ministan tsaro Matawallen Maradun, dukansu adalai ne. Kowa na ƙoƙarin ya ga ya share mu na tare da shi hawaye, shi al'umma suke kallo mana. Su kuma wannan jagoran sun san wanda mun ka taho da shi wa abokin tahiya ne. To fatanmu al'umma APC a zama abu guda. Ina nanatawa, wallahi ba wanda zai tare ma wani wani abu, ba wanda zai tare ma wani wani abu. Kowa wallahi zai samu abin da an raban shi, kowa zai samu abin da an raban shi. Shi a dalilin kowa yake ta magana wasu lokuta, Allah sa a yi muku adalci ga waɗanda ba su tunanin a yi adalci don mugun ya fata. To mu mun san inda muka taho adillai ne, don icce mai kama kaɓota. Sadda muna cikin gwamnati, ganin hidima ɗaya muke yi ana yi, sai dai mu zura ido, kuma gwamnatin ta kasa yi. To kaga in babu adalci ga wannan wuri, ba a yin wannan hidima. Fatanmu jagoranmu gando ne fa babba, gando ne babba, gando ne babba, a riƙe shi jin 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 jin. Don problem ɗin da kenan, wallahi duk mutumin da ya biyo Honorable Kabiru Classic, ba wai APC ya biyo ba fa, Honorable Kabiru Classic ya biya. In yau kaddara Allah ba a fata, wa iyaz billah, Honorable Kabiru Classic ya ce ya yi gaji ya yi ko majayewa fa za a yi. Da haka ga sai an riƙa shi ya ka iya kallon waɗannan da bayan shi ya masu abin da a daidai. Allah shi haɗa mu da nasara. Assalamu alaikum.
Mai gidanmu Alhaji Honorable Alhaji Kabiru Yahaya Classic, ina muku fatan alkhairi. Jama'a, muna muku godiya da gwarzon ƙoƙarin da kun kai na ba mu haɗin kai da mun ka kira kun ka amsa kiran mu, kun nuna kuna tare da mu tsakaninku da Allah. Ubangiji Allah ka ba mu ikon kare mutuncinku da na al'umma. Allah, wanda mun ka shigo cikin wagga jam'iyya tsakaninmu da Allah, Allah ka ba mu riƙe ta har cikin zuciyarmu. Kuma insha Allah mu yi maku alƙawari muna tare da ku 100%. PDP Talatan Mafara, Zamfara ta mutu, wallahi sai dai labari. Dama mu na yan taho mu mutu gidan PDP. In mun ce i, in mun ce a'a a'a. To yanzu PDP mun ce a'a, wallahi sai dai tarihi. Babu PDP ƙasar Talata Mafara, wallahi sai dai hoto. Don haka insha Allah muna waɗa muku 'ya'yan jam'iyyar APC, wallahi muna tare da ku 100%. Kuma insha Allah rabbi muna muku murna da babban kamun da APC ta yi jawo mu cikin tahiyyar ta, wallahi sai ta tabbata akwai alkhairi tattare da mu insha Allah. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ka ba mu iko riƙe mana amana, ku riƙe mu amana tsakani da Allah. To ai na gode.
A mai girma shugaban jam'iyyar APC na Talata Mafara da makarabansa, shugabanni, yan uwa maza da mata, afuwan saboda kulewar lokaci, assalamu alaikum. A godiya zan ƙara yi ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da yasa ni zauna lahiya da 'yan uwana. Can daure ana son zumunci da ni, amma abun yana neman ya huskara. Kaga mutum yana gaisawa da kai yana shakku, in ka tambaya sai a ce shehi abba kaso. A kowa ya sani da bakin sadda Allah ya albarkace ni Ni zan mutum ana mu'amala da ni, jam'iyyar PDP na yi, ita ne ta yi ma hidima. A har Allah ya kawo da bakin sadda ni batta, kowa ya sani da bakin sadda ina mawaƙi har ni ci gaba da gwagwarmayar siyasa, PDP na yema. A cikin iyawa Allah na shekara 40, yanzu ina da shekara 46. Shekaruna da suka rage da bakin yanzu ba jam'iyya ni kai ba, Abdulaziz Yari Abubakar Shatiman Mafara nake yi. Ina maimaitawa saboda abu ta ɗauke. Yanzu ina da shekara 46 da haihuwa a duniya. Shekaruna na baya da suka gabata, duk abin da ya shahi siyasa PDP na yi, kuma ita nin mai hidima. Da bakin yanzu zuwa ƙarshen rayuwata, da ikon Allah, Abdulaziz Yari nake yi. Amma ina tare da Matawallen Maradun, ina tare da kowane mutum da a cikin jam'iyyar APC lafiya lau, amma dai wanda a jagora na Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto. A kamar yadda ne jawabi a Kaduna, ba na shigo ne jam'iyyar APC don in haddasa hitina ba ko kuma don in yi kuɗi. Na sha faɗi, duka wani abu da zan samu in ci daga ni sai iyali na, kada Allah ya bani, kuma ina nan kan wannan bagiri. Ina tunawa lokacin da aka yi yunƙuri a shekarun baya na za mu haɗe da Marafan Sokoto, sai Allah bai yadda ba, kuma ya neme ni gida nai, mu biyu muka zauna. Ya ce, "To Kabiru, kaga Allah bai yi abun da muka so a yi ba, Allah ya yana shi iko. Bisa ga wannan ina maka fata alheri, kuma idan takara ta zo, idan siyasa ta zo za a yi zaɓe, to zan taimake ku da kai da wannan da muke zanne tare da shi." Cikin iyawa Allah zaɓe ya karato, wannan ɗayan ya kasa hankuri, yadda ya samu Shatiman Mafara ya faɗa mai, "To bisa ga maganar da mun kai da kai, na zo in tunatar da kai muna neman gudunmawarka." A ya same ni ya yi mawanga bayani, ni ce, "To ni ban ji daɗi ba." Ya ce to wallahi ya jingina da sunana saboda ya fahimci Shatima yana jin nauyina. Bisa ga wannan ni ɗauki mota ni ta ni isko Shatima, ni zauna da shi, ni ce mai, "Wallahi in ina buƙatar abu gare ka, ni zan tambaye ka da kaina. Saboda haka wannan ban aiko shi ba, kuma ba ni da buƙata. Na yi wannan ne don in kawar da kaina ga zargi." Kuma har aka yi zaɓe aka ƙare, wallahi ban anshi sisin kwabo ga Shatiman Mafara ba. Shi ya sani, Allah ne shaida ne akan wannan magana da nake yi. Duka don in tsarkake zukatan waɗanda ka ganin kamar wani abu. Haka aka yi zaɓen nan, Allah ya sa na hwaɗi. So da ikon Allah, a ita PDP dai ta mutu, kuma ba zan ce Allah ya gafarta mata ba, Allah ya ƙara nauyin ƙasa. A duk wanda ya ji yabon PDP kusan ga baki na hita, to Allah shi ebe mata albarka, Allah shi walakanta PDP, kada Allah ya bata abun da taka biɗa. A ina son in jawo hankalinmu, ita PDP mota ce, kuma tana da makulli guda biyu. Makulli guda yana ga Dauda, wallahi makulli guda yana gare ni. To ƙarawa da ƙarau, man juye, sifana da ka kwance noti ne tana gare ni. Saboda haka sauran bayani aikinmu zai tabbatar da me nika iddia yanzu. A mai girma Shatiman Zamfara, Marafan Sokoto, akwai abubuwa da yawa da ke damun al'ummar jihar Zamfara. A in muna tunawa lokacin Dallatun Zamfara, kusan sanadiyyar mutum biyu ya faɗi zaɓe, kuma mutanen nan guda biyu 'yan jihar Zamfara ne. Kowa sai ya tashi sai ya ce Mallaha, sai ya ce Musa. To matsalar mu cabals.
Waɗannan mutane da ikon Allah da Mai Dabo, kowa ya san Mai Dabo? To da Mai Dabo da mi sunan gudan ma? Da na mace ba a ba shi ba. Da Ɓarau. Da ikon Allah duk mato za ta ɗauke su ta kai su Mando, kowa ya shiga motar garinsu. A ban zo in yi dogon jawabi ba, kamar yadda na faɗi Kaduna, aiki na shi zai tabbatar da me nika iya yi. Wannan magana da zan yi ta gaba ba ta da alaƙa da siyasa. Ina son kowa ya kwantar da hankali ne ya fahimci abin da nake nuhi. Yahudawa sun shigo cikin jihar Zamfara, kuma wallahi in ba mu tashi tsaye ba za su yaƙe mu. Dama da Allah ya halicce mu, idan zai aiko annabi zai aiko cikin al'umma, bai aiko cikin mala'iku ba, bai aiko cikin aljannu ba, don a aiko muku ɗan uwanku wanda ba ku jin tsoro ne, zai fahimtar da ku saƙon Allah. So saboda haka Yahudawa bisa ga wannan layi suke. Idan za su aiko mutum da saƙo, to za su aiko wani wanda aka ce ma shugaba. To wannan gwamna namu wallahi wakilin Yahudawa ne. In ku sani, in ba ku sani ba, Yahudawa suna iya su shirya abu shekara 100 babu ruwansu da abun da zai gudana. Abun nan zai ci gaba da tahiya kaɗan kaɗan. Yanzu abun da aka fara ɗauko muna a rijalu qawwamuna 'alan nisa'i na aka son ta yi aiki a kanmu. Ya kamata ku fahimce mu. A rijalu qawwamuna 'alan nisa'in nan ake son a yi aiki da ita a kanmu. Ƴan uwa mata, ku yi haƙuri. Yanzu sai aka fara ɗaukowa jagoranci ga mata, wanda yake can da ba mu san shi ba. Idan ba ku yi sannu ba, wallahi tallahi wuta ce ta taso, sai Allah ɗaya kai muna maganinta, sai mu da ƙuri'a. Za ku ga za a riƙa tahowa da abubuwa saɓanin hankalinku. Kowane gari in ka duba, gwamnatin PDP ta haddasa hitina ko cikin gida ko cikin gari. Ya kamata ku auna, kowane gari yana da wannan matsala. Za ka ga ga wani gari an ɗauko da shugaba da kwamishina da wadu an baya 'yan gida guda. In kuka duba ga al'ada ta Bahaushe, an haɗa mutanen garin nan da haɗa da wannan gida, to ta akwai laihin da kakannin waɗannan mutane sun kawa kakanni ne, shi na ya karamawa. Ya kamata ku kiyaye. Sauran maganganu, akwai bukukuwa da za a yi, insha Allahu za mu heɗe biri hau in Allah ya so ya yarda. Ina godiya a mutane da suka zo suka taya ni wannan birgima muka yi nasara. Ina godiya, Allah saka da alheri. Assalamu alaikum.